Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Taƙaddama, littafi kashi na 31. Yaya Umar da Yaya Suda suka yi musu jagora zuwa cikin gidan cike da girmamawa, suka yi musu masauki a babban falon gidan, inda ake sauke manyan baƙi idan an yi. Bayan sun zauna, Yaya Sudas ya ce, "Bara in shiga in yi musu magana, Abba." To, ba damuwa Faruk, muna sauraron ku." Tare suka fita shi da Yaya Sudes. Kallon sashen da Hilal ke zaune ya sunkuyar da kai Abba ya yi bin sai da kallo. Yadda rigar jikinsa ta yi mutsu-mutsu kamar an kwato su a bakin kura. Ba da ta yi ba, duk ta yamutse. Mutsi-mutsi Hilal ke yi da ido, ya kasa ɗago kai ya dube su saboda kunya. Sannu Hilal, ai dole ka yi ƙiƙƙif da ido, kai ga mai mata ka ɗauke ta ka tafi da ita, ka ɗirka mata ciki ko? Sai dai a ga ciki na girma, nan ma ka haddasa wata taƙaddama ko? Girgiza kai Hilal yake yi, zufa na karyo masa, ga wata kunya da ta lulluɓe sa na abin da abbansu ya ce. Abban Janan ya karɓe zancen. Ka ga yaya, ka ƙyale min yaro na, tunda abin da ya yi ba haramun ba ne, ai matarsa ce ta sunna wadda dubban jama'a suka shaida ɗaurin aurensu. Don Allah ka ƙyale min yaro na. Kwafa Abba yi ya watsawa Hilal harara. Shi ko Hilal gabansa sai faɗuwa yake yi. Ummu da Hajjaju da Yaya Umar suka shigo falon a tare. Ganin su Alhaji Abba ya sa kunya ta lulluɓe Umma kamar ƙasa ta buɗe ta shiga. Hakika babu mutumin da take jin kunya a rayuwarta kamar Alhaji Abba, yayan mijinta, don haka gefe ta nema ta zauna ta sunkuyar da kai, sannan ta shiga gaishe su. Suka amsa cike da kulawa. Zamewa suka yi ƙasa, Alhaji Mansur, Alhaji Abba da Alhaji Kabiru suka gaida Hajjaju cike da girmamawa. Sosai suka burge Hajjaju, kamar waɗannan manyan mutane maza magidanta su dunƙusa har ƙasa su gaishe ta su kuma ba ta girma, dole ta ji daɗi. Ta washe baki ta amsa musu, ganin sun zauna a ƙasa ya sa ta ce, "Ku koma wajen zaman ku, ai ba ku da bambanci da Nasir da General yarana, haka na ɗauke ku, su ma suna zama a kujera mu yi hira." Duk suka saka dariya sannan suka zauna. Alhaji Mansur ya yi gyaran murya sannan ya waiga gefensa, ya ƙara waiga sannan ya dubi Alhaji Abba. A Alhaji, ina Hanan ɗin da muka shigo da ita? Ina ga ta yi cikin gida ne. ‘Yar dariya Alhaji Mansur ya yi. "Hajiya, yau kin gan mu da kanmu mun zo. Mu durƙusa a gabanki mu nemi gafara abin da muka yi miki on behalf of our son Hilal. Tunda mun turo sa baki amince masa ba, wanda a tunaninmu ke ɗin mai zuwa ɗauko wa Hilal amarya ne. Shi ne muka yo takanas ta Kano muka zo da kanmu mu roƙe ki alfarma a ba mu bikon ‘yarmu, wanda da mun yi shiri akan da Hilal za mu zo sai ya ce mana ya je Kano. Amma abin mamaki ashe tare da Hanan suka kwana." Zufa ce ta shiga ɗigowa Hilal. Ya shiga mutsu-mutsu kamar mai jin fitsari, ya ɗago kai ya kalli sashen abbansa, karab suka haɗa ido ya watsa masa wani kallo ya sunkuyar da kai. Ummu kuwa jin kalmar ta yi tamkar saukar aradu daga sama, ji ta yi juwa na neman ɗibanta yadda ɗakin ya shiga juya mata. Maganar Alhaji Mansur ce da ya ci gaba da dawo da ita hayyacinta. Kuma a bisa alamu ya nuna mana cewar dama suna tare, ba yau ba ne na farko da suke kasancewa tare. Kin ga kenan aikin gama ya riga da ya gama. Kallon Hilal ya yi, "My son, tun yaushe kuke haɗuwa da Hanan? Yaushe kuka soma kwana tare? Tun da na ganta har da akwatinta." Ku cikin Hilal ya yi kuka, ya shiga juyi, ya motsa nan ya motsa can, kansa a ƙasa. Ka yi bayani mutumin banza, sai mutsu-mutsu kake kamar tsohon munafuki, ka yi bayani. Dan daga nan asibiti za mu yi tare da kai da ita, a yi gwajin ciki mu san wata nawa ne. Tafa hannu Hajjaju ta shiga yi tana kaɗa kai cike da al'ajabi. Ita ko Ummu mamakin abin da Hanan ta yi take yi. Lallai, baka shaidan ɗan yau.
Ganin Hilal ya yi shiru ya sa Ummu ta yi ajiyan zuciya, kanta a ƙasa ta ce, "Yaya, don Allah ku ƙyale sa haka nan. Shi ma ya san bai kyauta ba, amma ai matarsa ce. Don haka yanzu da Hanan za ku tafi, na san inda ta gudu ta ɓoye. Can zan je in same ta, in kira ta, ku bani minti 10 don Allah." Washe baki Abban Janan ya yi, "Babu matsala, je ki kira ta, ita ma ja'iran. Mu ci musu a tare." Ummu ta yunƙura ta miƙe, ƙafafuwanta duk sun sage. Da ƙyar take ɗaga su. Idanuwan Hanan sun soye, duk yadda ta so ta motsa hawaye ko za ta ji daɗi ta kasa. Sai raba ido take kamar ana kwana da akuya. Maman Sama kuwa banda dariya babu abin da take yi. Gabaki ɗaya ko kallon Hanan ta yi, sai ta ji dariya ta taso mata. Minti-minti takan kalli ƙofa ta ga mai shigowa cike da tsoro da tashin hankali. Ga kunya da ta dabaibaye ta. Yaye labulen falon Ummu ta yi haɗe da sallama. Zumbur Hanan ta miƙe tsaye tana raɓa ido tana shirin artawa a guju. Ummu ta daka mata tsawa, "Ina za ki je makira? Ashe duk abin da nake yi saboda in sai miki mutuncinki wajen miji, ke kin riga da kin sai da mutuncinki Hanan. Ashe a wajen Hilal kike kwana, ni kin maida ni sokuwa, ina can na saki baki ina bacci, kina wajensa yana yadda yake so da ke ko? Faɗa min, ciki gare ki?" Hanan ta yi saurin girgiza kai tana zazzare ido tana ja da baya. Wani kululun bakin ciki ya tsaya wa Ummu a wuya wanda sai da ta yi da gaske ta haɗiye miyau ya faɗa cikinta. "Kin bani kunya Hanan, amma na gode. Na gode Allah da ba farka na yi na ga ciki na girma ba a gidana ba." Murza ido Hanan take yi tana so ta yi kuka. "Umma, don Allah ki yi haƙuri, ba laifina ba ne, shi ne ya ce ubanki, na ce ya ce ubanki, ya ce ki je ku kwanta ko? Za ki ci ubanki Hanan, wallahi namiji ba ɗan goyo ba ne, don haka nake so ki sani duk abin da zai biyo baya kada ki kuskura ki zo gidana, na faɗa miki, don haka wuce mu je ki bi shi." Ta nuna mata hanya. Sai lokacin Maman Sama ta yi magana, "Ummu, ki yi haƙuri don Allah, Allah ya wuci zuciyarki, Hanan ta yi miki laifi tabbas na bin mijinta ba tare da izininki ba, amma don Allah ki yi haƙuri ki yafe mata. Kada ta koma gidan mijinta kina fushi da ita, ba za ta taɓa samun zaman lafiya ba. Sai kin daina fushi da ita, kuma wallahi ba ta da laifi har da laifina." Harara Ummu ta watsa Maman Sama ta sunkuyar da kai. "Fati, ai so nake yi in gama da ita in dawo gare ki, in ci ubanki, in ci miki kema. Yanzu ba ni da lokaci magana, jiran mu ake yi, ki jira ni." Hanan ta sunkuyar da kai, sai yanzu hawaye suka zubo mata saboda furucin Ummu na ƙarshe. Ta yi nisa cikin tunani kawai ta ji Ummu ta sakar mata rankwashi a tsakiyar kanta wanda ta ji wata irin azaba ta ratsa ta, ya sa ta saki ‘yar ƙara. "A yi mun shiru munafuka, tashi mu je, kuma ki goge hawayen nan tun ban ci uban naki na yi miki na gasken ba." Da sauri Hanan ta sa hannu ta share hawayenta, ta yi gaba, Ummu na biye da ita. Maman Sama ta biyo su a baya har ƙofar gate, ita ma jikinta a sanyaye. Da ƙyar Hanan ta ɗofana duwawunta ta zauna, jikinta sai kyarme yake yi. "Hanan, ki daina rawan jiki, ki kwantar da hankalinki kin ji? Ba ki da laifi, ga babban mai laifin nan." Daidai nan su Abi suka yi sallama waɗanda fitar Ummu Hajjaju ta sa waya ta kira su. Tafa hannu Abi yayi da far'a ya tsaya daga ƙofar shigowa. "Masha Allahu, ai ni ban so haka ta kasance ba. Na so a ce ciki sai da ya girma tukunna. Yanzu kin ga da kanki za ki miƙa masa matarsa ya tafi da ita." Ummu ta sunkuyar da kai cike da takaici, haka aka yi ta surutu, daga ƙarshe aka yi wa Hilal nasiha shi da Hanan. Ummu da kanta ta janyo akwatin Hanan ta sa aka sa a mota ta miƙa masa. Hanan ko wankan ba ta yi ba, suka kama hanyar Kaduna. Mota ɗaya Hilal da Hanan ke ciki, Abba ya ba su escort ɗaya ya ce ya yi direban ɗinsu. Suna baya su ma suka shiga tasu motar suka ɗau hanyar Kaduna. Sun yi tafiya mai nisa, minti-minti Hilal kan kalli gefen Hanan ya sauke ajiyar zuciya wanda bai san yana yin ta ba.
Wani irin daɗi yake ji a cikin ransa wanda rabonsa da jin wannan daɗin ya manta, sai dai babbar damuwarsa da kunyarsa ya tabbatar Abba sai ya sanarwa da Mumi labarin cewar ba Kano ya je ba, Abuja ya je ya kwana da Hanan, ko da zai buɗe ido labari ya zagaye dangi. Gashi bai san da wani ido zai kalli Jani ba, baiwa Allah, wadda ko kiranta a waya bai yi ba. Duk da ɗimbin miss call ɗin da ta bar masa, dole ma ya lallashe ta, sai dai yanzu ya san akwai rikici a gabansa. Kallon Hanan ya yi suka haɗa ido, ta watsa masa harara ya kashe mata ido ɗaya haɗe da wani irin murmushi mai ƙayatarwa. Takaici ya sa ƙwalla ta ciko a idonta, ya kai hannu zai rungume ta, ta ture sa ta buge masa hannu. Yadda ta yi da fuska kamar wata bebi, ya fasa dariya. Amma gudun rigimanta ya gimtsa dariyar ya ƙara kai hannu ta buge sa, ya fusgo ta ta faɗi jikinsa ya sakar mata kiss a goshi. Da ƙarfi Ta kai masa duka, ya riƙe mata hannu ya tura harshensa cikin kunnenta. Ta sakar masa kuka. To masu sauraro, a daidai nan wajen zan takaita, sai ku biyo mu domin jin yadda cakwakiyar nan za ta kaya.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Kashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.